Allah rama sai mai mangara ta ƙarshen shekara ko?
Na'am, gaskiya sati ba.
Tunda wannan shekarar daga wannan ranai Shikenan kuma mu da wa'azi sai kuma baɗi in Allah ya kai mu.
Shekara ta ƙare. Ƙwarai kuwa. Haka yake.
Sai baɗin Allah ya kai mu shine ranar Lahadi mai zuwa. Baɗin ba mai nesa bace.
Haka yake.
Ranar Lahadin nan mai zuwa.
Insha Allah.
Bi iznillahi ta'ala. Saboda wannan shekarar ta ƙare. Alaramma Na farko masu mai da mana raddi.
Alhaji.
Wato mun rasa na zaɓe a cikinsu.
Sun yawa.
Mun rasa na zaɓe, duk wanda ya kamo aya sai ka ji ya ja aya, aya ta ja shi.
Ƙwarai ko.
Akwai wanda kwanan nan ya taso shi maji daɗi. To shine na ji da ya shiga Ƙur'ani, Ƙur'ani sai dai ya ci kwala shi, ya ci dunun shi, ya nana shi da ƙasa. Amma dagewa ke duk da haka sai ya karanta saboda ya san tsakiyar jahilai yake.
Ƙwarai ko, gaskiya ne.
Ya san tsakiyar jahilai ne, ba wanda ya sai gyara mashi. Saurara ka ji alaramma. Wata aya ce zai kafirta mu da ita. Ɗaya mamaki irin da mai jan baƙin da shi da sauran al'umma masu saurare. An rasa guda ɗaya wanda zai ce mashi kai ayan nan ba haka take ba. Can cikin suratu Safati, suratul Yaqdini kenan, aya ta 27. Bari mu je alaramma. Ka san akwai can inda aka ce ma wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna.
Ƙwarai kuwa.
Wa aqbala kuma ala ba'dhin.
Haka yake.
To duka ya ce fa aqbala kuma ya ce ila ba'dhin.
Kak.
Daga shi har abin ganna shi. Bari ka ji alaramma. Shi da mai juna biyu ne suke gwabzawa. Shi da alaramma mai juna biyu.
Mu je gaba. وقفوهم إنهم مسؤولون. Sai Allah ya ce ما لكم لا تناصرون. بل هم اليوم مستسلمون. Mu je, mu je, mu je, mu je. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Can an ce wala yatasa'alu. Nan kuma aka ce fa aqbala ba'dhum ila ba'dhin yatasa'alun. Wannan kuma aya ta ce yatasa'alun. Kai da ka da kato sai ka ce an samu cin karo. Wata aya ta ce ba ta tambayar juna, wata aya ta ce suna tambayar mai juna.
Ka je wajen kalmar su Kala Kato da ta tsine nan, kaga cin mutunci ne ai. Daidai yake faɗi.
Daidai yake faɗi.
Daidai yake faɗi saboda ai cin mutunci ne. To amma abin da nake mamaki shine da shi da mai jan bakin da duk al'ummar da suka taru nan babu wanda ya san cewa nan wurin suratul Yaqdini aya ta 27 cewa ake wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin ake cewa.
Ƙwarai kuwa.
Ba fa aqbala ba kuma ila ba'dhin ba. Amma kuma wannan aye da mu za a kafirta fa.
Kuma an daɗe da warware wannan karatun.
Kuma wannan karatun shi tun karatun da muka yi kusan shekara 10 mai taken ƙaramin sani kukumi.
Ƙwarai kuwa. Tabbas.
Tun nan duk abin da za su tambaya muka gama warware shi. Kuma yana can kan YouTube, ba wani wuri zaka je nesa ba.
Wannan gaskiya ne. Haka yake. Ƙwarai kuwa.
Idan ka ji yadda ya shiga wa tilka ni'matun ɗin nan da tilkal qurai, ka san ayoyin nan akwai wanda ya bi sihiri, wanda kuma bai ce bi sihiri ba na can wurin. In ka ji yadda ya haɗa su ya kwaɗa ya gauraye su.
Subhanallah.
Ni abin da nake so, ku cire girman kai, ku wanke allo.
Haka yake.
Ku ci gaba da yo darasu, ana rubutu, ana maku darasu. Ku tsaya ku san Qur'ani, sannan sai ku shirya ku ci gaba da mai
Gaskiya ne.
Amma ka ce wai da ɓanna da haka kuma wai zaka maida mana raddi. Qur'ani ba wanda ya gagara a duniya yayi kuskure, amma tun da ƙasar raddi zaka maida mana, ya kamata ai ka ɗauko ma Qur'ani ka riƙa diba in ka san baka iya karantawa da ka.
Wannan gaskiya ne.
Kuma shi Qur'ani yana buƙatar lokaci. Kaga duk lokacin nan da kuke ba da na maula, dole sai kun haƙura da wannan maula, kun dawo kun zanna kun wanke alluna, wallahi inda kuna so ku maida mana raddi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu ka diba wannan ayat dai, aya ce nan ƙasa ƙasa, ba wani wuri nesa ba, suratul Yaqdini ne, ita ce suratul Safati. Wanda ga nan a mayyaze suke, duk wanda ya san Qur'ani ya san ga wanda suka yi fa aqbala, ga wanda yawa aqbala, kuma duk daga cikin wa aqbala ba wanda ya taba cewa ila ba'din tun da aka yi Qur'ani har aka gama.
Gaskiya ne. Ƙwarai ko.
To yanzu idan da ka karanta aya daidai sai a riya cewa zaka iya fassarawa daidai. To kalubalanta wani zaka yi fa ayan nan ka gaza karanta daidai, da Allah zaka ka fassara ta daidai?
Na ba ta fassara.
Saboda shi a ka'idar yare baki ɗaya in ka canza kai wasali kawai in ka canza, kaga nan baƙaƙe ne ma ya canza ko? To bayan ya canza baƙaƙe, to ko wasali ka canza yare na canzawa.
Haka yake.
Kamar yadda muke buga misali, mutum ya ce baban su wane ya yi sati gidanmu. Kwanan shi nawa gidan?
7.
7. Zumunci ya zo ko ba zumunci ba?
Zumunci ne.
Kaga sati aka ce. Amma in aka ce baban su wane ya yi sata gidanmu, ɓarawon zumunci ya zo?
Sata ya zo. Amma dan Allah, me bambancin?
Wasali ne.
Wasali ne kawai, ta da ti, amma ya canza ma'ana kwata-kwata. To ayoyin Qur'anin nan, in kun zo karanta su, baƙaƙe ku canza wasali, ku canza. Kuma ba abu wai na mu'jiza na kuskure ba, abu ne iya gaske ku ne, tunda kafirta mu kuke so ku yi da su.
Haka yake.
To yanzu in za a yi muku gyaran shi, yanzu gyaran fasara za a yi muku, ko amsa za a baku, ko gyaran baki za a yi muku? Shi yanzu tambayoyin da kuka yi, amsa za a baku ko bakin za a gyara muku? Ya kamata mu gane wani aikin za mu yi ciki.
Haka ne.
Eh? Kuma tun da dai ayoyi ne kuka ja ba su jawo ba kuka kafirta mu, to mun kafirtu kuwa?
A'a.
Tun da ayoyi ba su jawo ba. Eh? Allah shi kare mu.
Amin.
Da Allah ya ka bincika ka ji tilkal qura da tilka nimatun, ka ji yadda aka yi masu fata fata a duniya.
Subhanallah.
Na tabbatar yanzu suna isa Gombe wurin su Baban Tilawa da su Gwani Fadalu. Farko tukun kowa sai an tube shi, an zane shi, sannan a yadda da ma sannan an shi bakunci. Saboda a wannan shekarun yadda ya tara tumbi ya zama kwata kwata bai karatu ba, amma duk ya kafirta jama'a. Farko a jima yana bata Qur'ani, amma da haka duk ya kafirta jama'a. Duk duniya an ji amon shi yana ta kafirta mutane. Farko da kirin ba zane shi ba tukun, sannan a ce ya wanke allon shi.
Baki ma ya gagara baranta na fasara.
Eh mana. Baki ya gagara, balle a je kan fasara.